Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini, wato Kundin Marubuta, inda muke kawo muku wani littafi mai suna Mayaƙan Asali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa, ni kuma Jamila Usman Baba nake gabatar muku da shi daga nan tashar AMD TV Nobel. Idan mai sauraron mu yana biye da mu kuma bai manta ba, a cikin kashi na biyu mun tsaya ne a inda Sarikul Adnan, wato sarkin barayi na duniya, yake magana da tsohuwa Izaiba, yake tambayar ta akan ta yaya zai samu a ɗinka masa riguna masu kyau wanda za a ɗinka su da zaren lu'u-lu'u da zinare da jauhari, wanda za a kai wa Gimbiya Ishilera ta ƙasar Farisa. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin kashi na uku. Ita ma na zauna da ita na yi mata bauta har tsawon shekara 9, amma har muka rabu wannan burin nata bai cika ba. Da za ta samu wannan dama, tabbas da burinta ya cika. Yayin da tsohuwa Izaiba ta zo nan a zancen, sai Sarikul Adnan ya jinjina kai ya dube ta a nitse ya ce, a lokacin da kike tare da Sharazil Mukaifa shekarunsa za su kai nawa? Izaiba ta ce zai shekara 70 a duniya. Kuma yanzu shekarar ki nawa, Izaiba? Ta ce yanzu shekara ta 104 cif. Cikin takaici da matuƙar damuwa Sarikul Adnan ya ce lallai tabbas Sharazil Mukaifa ya daɗe da zama a ƙasan kabari, domin shekarunsa sun kai 168 a yanzu idan aka yi la'akari da shekarunsa sa'ad da kike tare da shi da kuma yawan shekarunki a yanzu. Izaiba ta gyaɗa kai ta ce ba zan ce maka eh ko a'a ba, amma su zuri'arsu suna daɗewa a duniya, domin a wannan lokacin wanda ya haifi ubansa ma yana raye, kuma shekarunsa sun haura 300, don haka shi ma yanzu babu mamaki yana nan a raye. Cikin murna Sarikul Adnan ya ce, ita kuma Darijatul Ifliya fa, sa'ad da kika rabu da ita shekarunta nawa a duniya? Izaiba ta ce shekarar ta 22, ni kuma a lokacin ina da shekara 13, kaga kenan a yanzu ta kai shekara 123. Sarikul Adnan ya ce ba lallai bane ya zamana tana raye, amma duk da haka ba za mu kasa jarraba sa'ar mu ba. Ya ke Izaba, yanzu zan haɗa ki da Uzaibu, Sharkamu da Haɗabu da kuma aljani Ra'asul Mazalul, ya ɗauke ku ya tafi da ku zuwa birnin Farisa da birnin Hindu domin ku nemo min makeri Sharibul Mukaifa da kuma maɗinkiya da Radatul Ifliya, ku gana da su bisa buƙatata, kuma kowannen su za ku tafi masa da dukiyar lu'ulu'u adadin cikin rijiya guda 100 mai zurfin kamu 100. Ku gaya musu wannan rabin ladan aikin su ne, idan suka kammala za a ba su kamar su nan take. Aka shiga ɗebo wannan dukiya aka yi ta jibge ta a waje guda, sai da aka kwana 17 ana aikin sannan aka samu damar tara dukiya a waje ɗaya. Kuma aikin ma sai da aljanu suka sa hannu daga ƙarshe, domin Sarikul Adnan ya ƙosa da ya ga tafiyar su tsohuwa Izaba. A ranar da aka tattara wannan lu'ulu'u mai adadin cikin rijiya guda 200 ne Sarikul Adnan ya kirawo aljaniyar Asil Mazulu, ya umarce shi da ya ɗau dukiyar tare da su tsohuwa Izaba ya tafi da su zuwa birnin Farisa da birnin Hindu don saduwa da makeri Sharihul Mukaifa da maɗinkiya da Radatul Ifliya. Nan take kuwa aljaniyar Asil Mazalu ya sa hannayensa biyu ya kwashe dukiyar kaf ya aza a gadon bayansa, sannan ya suru tsohuwa Izaba, Uzaibu, Sharkamu da Haɗabu su ma ya ɗora su a bayansa. Dama sun tanadi guzurinsu. Kawai sai Ra'asul Mazulu ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama daga cikin fadar Sarikul Adnan, tun ana hango lulukawarsu a cikin gajimare har sai da suka ɓace ɓace. Sai da suka shafa sa'a 3 cir suna tafiya a sararin sama, ɗayansu bai ce uffan ba. Sannan Haɗabu ya dubi tsohuwa Izaba ya ce, ya ke wannan tsohuwa, hakika kin ga abubuwan mamaki da yawa a cikin wannan duniyar. Yanzu me kike tsammanin zai faru idan har muka samu nasara a bisa wannan gagarumin aikin da muka fito aikatawa? Ko da jin wannan batu sai tsohuwa Izaba ta yi murmushi, sannan ta dubi Haɗabu ta ce, idan har Sharazil Mukaifa da Darajatul Ifiliya suka ɗinka wannan sutura har aka kai ta gaban sarauniya Ishilera, tabbas sai an burge ta, an burge kowa a duniya. Kaga kenan an karya kurin da ta yi da cika baki. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa na san za ta so wannan tufafin fiye da komai a rayuwarta. Don haka duk ranar da sarki Adnan ya raba ta da tufafi za ta iya shiga mugun hali. Ko da janka sai Uzaibu, Sharkamu da kuma Haɗabu suka bushe da dariya. Uzaibu ya ce, lallai iska na yawo da mai kayan kara. To in ba dan abin sarauniya Ishilera ba, dan me za ta damu? Dan me za ta damu tunda ita ce ta cika baki akan cewa ba mai iya burge ta da abin duniya? Tsohuwa Izabba ta ce ai dole ne ta damu, domin a burinta na duniya ta fi son a ce ita ce ta mallaki abin da wani ba shi da irinsa. Su duka suka yi shiru zuwa wani lokaci mai tsawo. Daga can kuma sai Sharkamu ya ce, wai shin a cikin mu nan wane ne ya taba ganin sarauniya Ishilera? Ina son na san irin kyawunta domin na kwatanta a raina yadda za ta ƙara kyawu idan ta sanya wannan ƙasaitaccen tufafin wanda su Sharazil Mukaifa za su ɗinka. Uzaibu da Haɗabu suka yi shiru, ita kuwa tsohuwa Izaiba sai ta numfasa ta ce, ni na taɓa ganin sarauniya Ishilera sau ɗaya. Ya kai Sharkamu, ka yi sani cewa kyawun sarauniya Ishilera ya fi ƙarfin kwatanci ko bayani bisa harshe. Tabbas ganin ido ne kaɗai zai iya gamsarwa. To amma duk da haka zan iyakacin bakin ƙoƙari na in taƙaice na wasafa muku siffofinta. Sarauniya Ishilera ta birnin Masar ta kasance kyakkyawar mace 'yar shekara 35. Doguwa ce madaidaiciya a kaurin jiki, ma'ana ita ba siririya bace kuma ba mai ƙiba ba. Fuskar ta ma madaidaiciya ce, ɗauke da daradaran idanu masu tsananin haske fari tamkar madara. A cikinsu da ratsin baki.
Siɗi kamar tawada. A sama da ƙasan idanunta akwai bezar gashi wara-wara gwanin ban sha'awa, kuma sun kasance dogaye zara-zara. Tana da dogon hanci siriri, a ƙasansa an yanka mata ɗan ƙaramin baki kamar da wuƙa aka zana shi. Tana da dogon wuya kamar na barewa, gashin kanta kuwa ya sauka har ƙasan cinyoyinta, kuma koyaushe a tsefe yake. Iska na kaɗa shi yana haske da walwali, kuma ya kasance baƙi ƙirin, babu ratsin wata kala a cikinta. A shamula take kamar bata taɓa cin komai ba. Ƙugunta kuwa a fashe yake, kuma ya haɗe da manyan cinyoyinta. Ƙirjinta ya cika daidai kima, haka ma bayan kai. Idan sarauniya Ishilara na tafiya, hatta tsuntsaye da dabbobi nutsuwa suke su ƙura mata idanu, balantana kuma mutane waɗanda sukan ji kamar su sume saboda kamuwa da sha'awarta. Duk wannan kyawun na Ishilera ya zama a banza, domin ko kaɗan bata da sha'awa irin wacce kowace ƴa mace take ji akan ɗa namiji. A rayuwarta bata taɓa jin sha'awa ba, kuma ko kaɗan bata taɓa yin burin yin aure ba, hakan kuma bata taɓa yin soyayya ba. Haka ta taso tun daga farkon budurcinta har kawo zuwa yanzu. Ita dai burinta a rayuwar duniya shine tafi kowa kyau, kuɗi da mulki. A halin yanzu tana da abu biyu, kyau da kuɗi, amma kuma an sha gabanta a fagen mulki. Inda a ce za ta samu damar mallakar babbar nahiya gaba ɗaya kamar tamu, da burinta ya cika. Sa'ad da tsohuwa Izaiba ta zo na azancenta, sai Sharkamu yayi ajiyar zuciya ya ce, ni ko inda ni ne mai girma Sarikul Adnan, da babu makawa sai na auri Gimbiya Ishilera ta kowanne hali, domin a yanzu abin da ya rage masa kenan a rayuwar duniya. Yana da dukiya mara adadi, gashi yana da mulki a fadarsa irin wanda ma ba a yi wa sauran sarakunan duniya. Kai, a duniyan nan ma kan ban ga fadar da ta gini ba da kayan ƙawa kamar tasa. Tsohuwa Izaiba ta ce, eh to, ba zan ce maka a'a ba, amma fa a gaskiya samun fada mai kyau kamar ta sarauniya Ishilera sai an yi da gaske. A sani na ko a wancan shekarun da na taba shiga cikin fadar, ta ninka fadar mai girma Sarikul Adnan sau uku a komai. Uzaibu ya ce, tabɗin jallalle, wanda duk bai yi yawo a duniya ba bai more kallo ba. Hakika zan so a ce idan har an samu nasarar ɗinka wannan tufafin, mu ne waɗanda za mu kai shi ga sarauniya Ishilera domin mu ga irin kyawunta da kyawun fadarta. Aljaniyar Asil Muzuli ya tari numfashinsa ya ce, ni ma abin da nake fata kenan a cikin zuciyata, domin na daɗe ina jin labarin sarauniya Ishilera a wajen sauran 'yan uwana aljanu, amma ban taɓa samun damar ziyartar ta ba. Tsohuwa Izaba ta ce, ya kai Ra'asul Mazalu, yanzu nan da nisan wani lokaci ne kake ganin cewa za mu isa birnin Farisa? Ko da jin wannan tambaya sai aljaniyar Asil Mazali ya yi murmushi ya ce, ai tabbas nan da kwana 3 rak za mu isa tsakiyar birnin Farisa. Ke dai kawai ki gaya mini inda zan dosa. Cikin murna tsohuwa Izaba ta ce, ai ba sai ka je tsakiyar birnin ba, domin kuwa gidan makeri Sharazul Mukaifa shine gida na farko da ka shiga farkon birnin, kuma sai an wuce shi sosai sannan za a iske sauran gidajen jama'a. Ra'asul Muzali ya ce, sha kuruminki yake wannan tsohuwa, lallai zan kai mu gidan Sharazul Mukaifa cikin kwana 2 da yini guda. Kamar yadda aljaniyar Asil Muzali ya furta, haka al'amarin suka kasance. Wato a cikin kwana 2 da yini ɗaya suka dira a ƙofar gidan makeri Sharazul Mukaifa. Saukar su ke da wuya suka ga wani saurayi a ƙofar gidan yana ta faman aikin kira. Wani ƙaramin yaro ɗan kimanin shekara 7 na taimaka masa da hura wuta. Ko da saurayin da kuma ƙaramin yaro suka ga tsohuwa Izzaba tsilim a gaban su tare da aljaniyar Asil Muzallu wanda ya kasance tamkar tsauni saboda girmansa, sai suka firgice suka miƙe zumbur da nufin su ruga cikin gida cikin sauri. Tsohuwa Izzaba ta ce da su, ku dakata ya ku ahalin mai girma shugabana Sharazul Mukaifa, ni ce 'yar uwarku kuma baiwa Izaiba. Ko da jin wannan batu sai saurayin da yaro suka tsaya tak a waje guda suna masu ƙurawa Izaiba idanu, amma jikinsu bai daina kakkarwa ba. Ko daga naka sai Izaiba ta ce da su Sharkamu su tsaya a baya kar su biyo ta. Izaiba ta ƙaraso gaban saurayin ta ce, ya kai wannan saurayi ma'abocin kyakkyawar fuska, wane ne kai a cikin ahalin Sharazul Mukaifa? Na tabbata ba za ka kasa samun labarin baiwa Izaiba ba. Ko da jin haka sai saurayin nan ya murmushi a gare ta ya ce, suna na Hafilu, kuma na kasance ɗa ga Sharfura, babbar ƴa ga Sharazul Mukaifa. Yayin da tsohuwa Izaiba ta ji wannan batu sai idanuwanta suka ciko da ƙalla, kawai sai ta runguma Hafilu ta fashe da kuka tana mai cewa, haƙiƙa mahaifiyarka mai ƙauna ta ce ainin, kuma na shaƙu da ita kamar yadda ɗa ke shaƙuwa da mahaifi. Lokacin da na rabu da mahaifiyarka tana budurwa 'yar shekara 17 za a yi mata aure. A wannan lokacin ni ce na zama tamkar mahaifiyarta, kasancewar wadda ta haife ta ta rasu tun tana ƙarama. Ni kuma a matsayina na baiwar kakanta sai na ci gaba da kula da ita tamkar ni na haife ta. Na sani cewa mahaifiyarka na tare da wata cuta ta ajali. Tabbas yanzu na san ba ta raye. Sa'ad da Izaima ta zo na ajantanta sai Hafilu ya fara zub da hawaye, sannan ya janye jikinsa daga nata suka fuskanci juna. Ya ce, ya ke madadin uwata, haƙiƙa kin yi gaskiya, domin kuwa a ranar da aka haife ni ajali ya riski mahaifiyata. Kafin ta bar duniya ta bani labarin ki da duk irin ƙaunar da ke tsakanin. Lallai ban taɓa tsammanin cewa zan sa ki a idanuna ba. Yanzu ya aka yi kika dawo nan alhalin na samu labarin cewa sarkin garin nan ne ya ƙwace ki daga hannun kakana kuma ya sai da ke ga abokinsa sarkin birnin Hindu? Ko da Izaima ta ji wannan tambaya sai ta kwashe labari kaf ta zayyana masa, sannan kuma ta gaya masa abin da ke Tafi da ita tare da waɗancan baƙin, ta tambaye shi ko Sharazul Mukaifa na nan a raye. Hafili ya murmushi ya ce yana nan a raye kuma cikin ƙoshin lafiya, amma a halin yanzu ya tafi gidan sarki domin ya kai masa wata rigar yaƙi da ya ƙera ta musamman, wacce yake sa ran ta zamo ita ce abar da za ta burge sarki ya bashi sarautar sarkin maƙera na ƙasar nan. Ki tuna cewa tun zamanin ki kakana yake neman wannan sarauta amma bai samu ba. Bisa takaici ne haka ne yasa kullum sai yayi kuka. Babu makawa wannan aikin da kika zo mishi da shi, in dai aka samu nasarar kammala shi, dole ne sarki ya bashi wannan sarauta. Ba ma sarkin maƙeran nan ba, tabbas sai ya zamo sarkin maƙera na duniya. A yanzu ma jama'a sun san cewa babu kamar sa a ƙasar nan, amma da yake sarkin maƙera na yanzu ɗan uwan sarki ne, sai aka danna gaskiya. Ko da Izaima ta ji wannan batu, sai ta kamu da tausayin Sharazul Mukaifa, har ta buɗe baki ta ce wani abu, sai suka hango Sharazul Mukaifa akan wani doki ya nufo gare su. Ko da doki ya hango aljani Ra'asul Muzullu, sai ya tsorata ya kama turjiya da haniniya yana ƙoƙarin komawa da baya. Ko da ganin haka sai Ra'asul Muzullu ya ɓace ɓat, sannan dokin ya ci gaba da tahowa. Tun daga nesa tsoho Sharazul Mukaifa ya ƙurawa Izaima idanu yana ta ƙoƙarin ya gano ko wace ce ita. Shi dai ya tabbatar da cewa ya san wannan fuskar. Sharazul Mukaifa ya kasance dogon mutum mai faffaɗar fuska, duk da ya kasance tsoho ainan har yanzu bai samu wata nakasa ba a jikinsa. Yana gani raɗau kuma yana ci yana shan komai, yana iya motsa jikinsa ya yi irin ayyukan da ya saba yi. Sai da ka kalle shi zaka ga duk fatar jikinsa ta yamutse saboda tsufa. Ko da ya iso dab da Izaima ya ƙura mata idanu cikin natsuwa, sai idanuwansa suka ciko da ƙwalla ya fara zubar da hawaye. Ita ma Izaiba sai ta fara kuka cikin sanyin jiki. Sharazul Mukaifa ya sauko daga kan dokinsa ya nufi inda Izaiba take kuwa, sai ta ruga gare shi ta faɗa kan ƙirjinsa suka runguma juna a lokaci guda kuma suka fashe da matsanancin kuka har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai suka saki jikin juna. Sharazul Mukaifa ya ce, ashe za mu sake saduwa a cikin duniyan nan? Izaima ta share hawayen ta ce, hakika mai rai baya fitar da tsammani. Ya shugabana, ban taɓa zaton za mu sake ganin juna ba, amma gashi a yanzu bisa wani dalili mun sadu. Lalle akwai zance mai yawa a bakina, kuma ina mai tabbatar maka da cewa a sanadin wannan haɗuwar ta zan share maka hawaye da takaicin da ya addabi rayuwarka tsawon shekaru da shekaru. Ko da jin wannan batu sai tsoho Sharazul Mukaifa yayi murmushi ya ce, ni ma na ji haka a jikina. Yanzu dai sai mu je daga ciki domin ki zauna ki huta. Sharazul Mukaifa ya dubi jikansa Hafili ya ce, je ka karaso da waɗancan abokan tafiyar tata. Hafili ya ce an gama. Shi ma ya dubi wannan ƙaramin yaron ya ce, ya kai ɗana, maza ka ruga cikin gida ka gaya wa umminka ta shirya abinci, muna da manyan baki. Nan take yaron ya miƙe tsaye da sauri ya ruga cikin gida. Hafili ya tafi wajen su Uzaibu da sauri. Shi kuwa Sharazul Mukaifa sai ya kama hannun Izaiba ya shiga da ita cikin gida. Bayan Izaiba da su Sharkamu sun ci sun sha kuma sun huta, sai tsoho Sharazul Mukaifa tare da jikansa Hafilu da matar Hafilu Marifa da kuma ɗanta Sahub suka zo gare su aka sake gaisawa. Nan take Izaima ta shiga baiwa tsoho Sharazul Mukaifa labarinta tun daga lokacin da suka rabu kawo zuwa sa'ad da ta zama baiwar sarkin barayi Sarikul Adnan. Sannan kuma ta bashi labarin abin da ke tafa da su ita da su Uzaibu. Sa'ad da ta gama jawabi sai tsoho Sharazul Mukaifa da iyalansa suka cika da tsananin mamaki kuma suka cika da farin ciki. Sharazul Mukaifa yayi ajiyar zuciya ya ce, ya ke Izaima, ki sani cewa dama wani boka na wai shi Shariful Baddas ya bani labarin cewa kafin ajali na zan yi wani gagarumin aiki wanda zai burge dukkanin mutanen duniya. Lalle kuwa al'amarin da kika zo da shi shine wannan aikin. Haka kuma Shariful Baldas ya bani labarin shugabanki wato sarkin barayi Sarikul Adnan, ya ce ta fuskar sa wannan aikin zai fito, kuma nan gaba shi wannan mai gidan naki zai yi wani gagarumin aiki na sato waɗansu 'ya'yan manyan sarakuna huɗu, wanda hakan zai haddasa gagarumin yaƙi a can nahiyar wanda ba a taɓa yin kamar sa ba, domin sai an kwana 120 ana zub da jini ba tare da an tsagaita ba ko da ko na daƙiƙa ɗaya ne. Ya ke Izaima, yanzu ta yaya zan sadu da maɗinkiya da Rajatul Ifiliya har mu tattauna bisa wannan aiki mu yi shi daidai kamar yadda ake buƙata? Izaima ta yi wani murmushi ta ce, wannan mai sauƙi ne, idan baka manta ba ɗazu sa'ad da ka dawo gida dokin ka ya firgita, to ba komai ba ne ya tsorata shi face ganin aljanin da ya kawo mu nan. Yanzu sai ka tashi mu je ga aljani domin ka ga dukiyar da aka kawo maka a matsayin rabin ladan wannan aikin da za ka yi. Ba tare da wata gardama ba kuwa suka miƙe su duka suka fita daga cikin gidan, suka je inda aljani Ra'asul Muzullu ke zaune. Ko da zuwa suka ga siffar Ra'asul Muzullu sai suka ɗimauce suka firgice, da ƙyar suka samu nutsuwa. Yayin da Sharazul Mukaifa ya ga dukiyar da aka kawo masa sai ya ƙara ɗimautewa, domin ko a gidan sarki bai yi tsammanin akwai dukiya mai yawan irin wannan ba. Nan dai aka tsayi da batun cewa gobe za a tafi birnin Hindu dan saduwa da maɗinkiya Darajatul Ifiliya. Yayin da dare ya raba sai su Uzaibu suka kasa bacci saboda ɗokin wayewar gari, dan haka sai suka je wajen Sharazul Mukaifa wanda shi ma ya kasa bacci, suka ce ya ba su labari mai abin al'ajami wanda zai ɗebe musu kewa har gari ya waye. Nan take kuwa ya shiga ba su labari kamar haka. A wasu shekaru da dama da suka wuce a birnin Damshakar an yi wani azzalumin sarki Muhutul Kartab. Sarki Mahutul Kartib na da matan aure guda uku, Lahifa, Huraira da Suhaifa, amma gaba ɗayansu babu wadda ta taɓa haihuwa. Gashi kuma Sarki Mahutul Kartab ya matsi da son ya samu magaji saboda kishin kada ya mutu wani ya gaji mulkinsa da dukiyarsa wanda bai kasance jininsa ba. Zaluncin Sarki Mahutul Kartab bai tsaya akan talakawa ba kawai, hatta attajirai ma ba daɗinsa suke ji ba, domin duk abin da ya gani ya yi sha'awa, walau mace ko dukiya, take zai raba mutum da ita. Idan kuma mutum ya kawo gardama sai ya sa a kashe shi. Bisa wannan dalilin ne su kansu attajiran ƙasar suka dinga ɓoye dukiyarsu. Wanda ya san kuwa cewa yana da kyakkyawar mace sai ya ɓoye ta a gida ya hana ta fita ko ina don kada a kai wa sarki tseguminta. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na uku, sai kuma idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku a cikin kashi na huɗu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Nobel tare da ni Jamila Usman Baba a cikin wannan shahararren shirin naku mai farin jini, wato Kundin Marubuta, inda muke gabatar muku da wani littafi mai suna Mayaƙan Asali wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. AMD TV Hausa Nobel taku ce.